Hanyar da za a fahimci matsalar. A duk wanda ya tashi ya bayani, za a ga bayanin akwai wani nuna alhini da damuwa kan yadda matsalar tsaro ta ɓarɓare a arewa maso yamma da kuma jihar Katsina, masu specifically jihar Katsina. Duk wanda ya saurare su ya tabbatar da cewa akwai damuwa da firgita ga halin da al'ummar suka samu da kuma bala'ukan da wannan matsalar tsaro ta jama'a ta samu. Duk wanda ya saurare su ya fahimci cewar akwai abin da Bature ke cewa blame game: a kalli wannan yana da matsala, wancan yaƙin kaza, wancan yaƙin kaza, wancan yaƙin kaza. To da Allah ina so in ba da waɗansu misalai guda biyu don a gane inda matsalar take, because akwai abin da Bature ke cewa mu fahimci, mu bambance abin da idealism da kuma realism, mu bambance yadda abu yake da kuma yadda abu ya kamata zai kasance. Na akwai ƙasashe guda biyu da zan ba da misalin su. Akwai wata ƙasa a Caribbean, one of the Caribbean countries. Ita wannan ƙasar akwai waɗansu al'umma, wani community da yake cikin matsalar ruwa. An waye gari cewa wannan community din yaran su gaba ɗaya ba su karatu, ba su aikin komi sai zuwa ɗaukar ruwa, sai sun yi kilomitoci da yawa sa'an nan suke samun ruwa. So World Bank cikin project ɗin da yake yi sai je gane wannan community din, ya ga matsalar ruwa ita ce ta addabe su, yaran su ba su iya karatu, ba su iya wani aiki sai ta ɗaukar ruwa. Saboda haka sai ya je ya samar su wata na'ura da take ba su ruwa, wannan hydrogen da ake amfani da shi. Aka zo aka kai masu ruwa a gidajensu, aka yi musu borehole. So suka zamanto suka gina masu makarantu da yaran za su riƙa zuwa suna karatu. Bayan kwanaki sai aka waye gari al'umman nan gaba ɗaya sun bi wannan project na ruwa da aka yi masu, duk sun lalata shi. Saboda aka tashi da safe ba ruwan da za a sha. Dole al'ummar suka koma kan wannan tasiriyar ta ɗaukar ruwa. So Bature ga yadda yake, sai suka fara tunanin me ke damun waɗannan mutanen. Muna son mu karantar da 'ya'yansu, muna son mu ba su rayuwa mai inganci, mun yi musu wannan aiki, mun kashe dollars, millions of dollars mun musu wannan aiki, amma sun je sun kuma lalata wannan aiki. So shi ne ba sa so, ba sa so ne. To sai aka fara shiga cikin tarihi, aka fara shiga cikin tarihi, sai aka gano wani abu mai muhimmi tattare da waɗannan mutane. Su waɗannan mutanen sana'ar su shine da daddare suna cewa suna yin farauta, suna kamo namun daji, suna saida ma jiragen da ke tafiya bushmeat. Ba su dawo gidajensu sai da rana, safiya ta yi. So ashe lokacin da suke tura waɗannan yaran su suke ruwa da safe, lokacin suke samu suna kwanciya da matansu. So idan aka kawo ruwa a wannan gari, kaga ba za su iya samun damar da za su tsaya su da matansu. So abin da nake nufi, duk abin da za a yi a duniya sai al'umma sun yarda dan su ake yin shi. Idan ba su yarda ba dan su ake yin shi, to ko me za a kashe, ko me za a yi, ba za a iya samun nasara. Misali na ɗaya. Misali na biyu, akwai tsohon ambassador na United States, US ambassador a Nigeria, Mr. Carson, ya taɓa gaya mun bana cewa daga ofis ɗin da yake aiki zuwa gidan shi minti 40 yake tuka ya je gidan shi daga ofis ɗin da yake aiki. Na a ofis ɗin nashi ya shekara 40 yana aiki a wurin, amma ya rantse mana ya ce tun da yake bai taɓa ganin ɗan sanda a kowa ba a waje yana aiki tun da yake shekara 40 a cikin garin Washington DC, tun da yake. So kaga zai ce kun san abin da ya kawo haka? Muka ji duk wani ba Amerika da ke zanna a nan wuraren ya san menene doka da oda. Saboda haka ba sai an kawo jami'in tsaro ba ya koya mashi bin doka da oda. So kun ga, this to show you cewa mutane sai sun fahimci abubuwan da za ka kira da doka da oda, sa'annan duk doka da oda a kawo masu za su. To wannan foundation da na ba tattaunawa.
Nake so mutane su gane waɗannan matsalolin gaba ɗaya na al'umma ne. Cikin al'umma suka taso, ba ga sama ake shi ba, ba cikin ruwa ake shi ba, cikin al'umma ake shi. Idan mutane ba su son abu ko kuma ba su ba da dama a abu ba, to abun duk dukiyar da aka shi, duk ƙoƙarin da aka yi, ba za a samu nasara. Da wannan tasawuri zan ɗauki item by item da waɗannan speakers guda huɗu suka kawo, in nuna muku inda aka samu matsala. The first one, ana magana cewa community police. Associate Professor Mukhtar Alkasim ya magana, ya ba da misali da zakka, ya ba da misalin problem ɗin da aka samu da mutane sun misunderstand, ba su fahimci community policy ba. Amma akwai abu ɗaya da aka samu matsala shi da su barayin nan suka tafi, kwamfuta ke gare su da za su gane cewa mutanen zakka sun kwanta, ko kwamfuta ke gare su wanda za su ce ɗan sanda sun bar garin? Daga cikin garin zakka al'umma suka zo suka gaya mashi bara gurbi daga cikin shi yasa suka dawo. So ko me ake kashewa, ko me ake kashewa, idan al'umma ba su yarda da abu ba, waɗansu daga cikinsu suna son su making kuɗi daga cikin wannan matsalai, wallahi ba ta gyaruwa. Bari in ƙara ba da misali. Jama'a, kun san da cewa yanzu litar fetur barayi abin na kono suke sayar ta ga mutanenmu? Kusan kono ne? Duk lita ɗaya 5,000 barayi ke sayar ta a daji. Duk lita ɗaya a 5,000 ke sayar ta. To idan mutane suka nuna su son kuɗi suke yi, ba kishin al'ummarsu ba, ba za ta taɓa zaman lafiya ba. Ko sojoji 1,000 aka kawo, ko 'yan sanda 1,000 aka kawo, ko tiriliyan 1,000 aka kashe, saboda abun nan dai al'umma ake yi. Bari in ƙara gaya muku da muka samu matsalar babba. Idan ka ɗauki kudancin Najeriya, inda ake maganar rigima ta Niger Delta, wannan Movement for the Survival of Ogoni People da aka yi ko a Center na Resource Control, su 'yan Niger Delta suna faɗa ne kan man fetur da Allah ya ba su, suna za a ba su abin sai kaga wannan faɗar kan dukiyar su ne suke faɗa. Idan ka je North East, inda shi ranka da ya baro yadda magana ce ta matasa yara sun waye gari sun ce suna son kafa daula ta addinin Musulunci, suka kwashe kayan suka ce daji, suka iya haɗa bom za su shigo cikin garin mai gari Maiduguri su a kasuwa, za su je garin Kano su je bom a masallaci, za su je Kaduna su je bom a tasha. Amma da inda Latini magana ce ta ideology, su so suke su kawo daula ta addinin Musulunci a wurin. Na idan ka taho ka kusa ka ce wajen Iyamurai, IPOB, Independent People of Biafra, su kuma a cikin Najeriya suke so su hito da ƙasa tasu, su ta yi da tahiyar su kamar yadda aka wani yaƙin Biafra. Su ma magana ce ta ideology. Amma idan ka taho nan North West, arewa maso yamma, mu wa ba magana wata aƙida, magana ce muna zanne duk wani Bahaushe da aka sani nan da Bahillaci wanda ke da arziki ta yana da wahala a ce bai da sanuwa a daji da ake mashi kiwo. So dukiyar ce gaba ɗaya ma aka riƙa kaiwa daji. Ba laihin fari, ba laihin baki, ba cuta, ko ba yadda za a kace mu da muka yi da ƙauyuka ka ce Bahillaci ko kuma waɗannan ɓarayin da suke bani masu Bahillaci, waɗannan ɓarayin akwai talauci tattare da su? Babu. Saboda idan ka je kasuwar ƙauye daga Ɗan Musa nake, a ranar kasuwar Ɗan Musa za ka ga ƙosai mai kyau, fanke mai kyau, zogale mai kyau, biredi mai kyau, duk Fulani ke zuwa suna cikin sai su ranar kasuwa, saboda za su zo su kawo nonon su, suna da sana'a ginanna da suke. Idan ma ana talauci, magana talauci ya fi yawa ga mutanen da ke cikin gari da karkara, amma a daji ba magana talauci. To ba magana talauci ba. Rana ɗaya suka zo kayan yaƙi, suka fada yaƙi da al'ummar mu, suna son su dole su sun sace dukiyar. So gaba ɗaya magana ce ta sata tsakanin al'umma. To amma ita wannan sata tsakanin al'umma, shin wa ke ɗaure mata gindi? Wa ke kai masa abinci? Wa ke kai masa fetur? Wa ke kai masa magani? Wa ke kai masa labarin mutane? Duk daga cikin gari. Kun ga idan al'umma ba su ba da goyon baya ba, duk dukiyar da gwamnati za ta yi amfani da ita, wallahi ba za ta yi. Saboda mutum ɗaya yana iya ɓata gari gaba ɗaya. Saboda ɓarayin nan ba wanda ya san kowa ba.
Cikin gari sai an kawo su. So wannan shi ne issue ɗin. So ke da zaka community police ɗin nan, idan al'umma ba su yadda suka ba da goyon baya ba, su ɗaure mu abin da duk gwamnati ke gindi, waɗanda ke ba daidai suke ba a nuna su, kuma jama'a su kare kansu, kuma su kare mutuncin kansu, kuma su riƙe junansu da amana, wallahi tallahi ba abin da zai, saboda mun yi wannan an gani ɗaya ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu. Na da Roko da ya magana an kashe biliyan 30. So zan linking ɗin wannan biliyan 30 da abin da shi da Muktar na suke magana, wannan three tier security structure. Wannan three tier security structure is well imposed. Ana ta yi, ana maganar limamai, masu unguwanni, magatai da sauransu. Duk wata ɗin da sai mun kashe miliyan 344 don asasa wannan three tier security structure. Su masu gari suna nan. Duk wata da muka zo don mu asasa wannan three tier security structure, yanzu ma muna ta four tier. Duk mai unguwa da ke a jihar Katsina, duk wata muna biyan shi albashi. Dan shi muke ganin shi ke kusa da jama'a, shi zai iya ba mu information, kuma shi zai enforce. So amma abin da mai girma gwamna ya yi a taƙaice shi ne sai ya ce muna da runhuna 6,652. Saboda haka mu mai da duk waɗannan runhunan cewa a matsayin masu gudu. So duk wata da lahi muna ba mai unguwa 10,000, mai unguwa 6,652 yana cikin wannan three tier da ake cewa. Limami na Izala da ɗariƙa yana cikin three tier security structure. Mu sai muka ƙara da limami da na'ibi da ladani, duk wata sai mun ba su albashi. Duk wata yanzu wannan three tier security structure ne. Duk wata ne da lahi, mai limami yana da 15,000, mai ladani yana da 10,000, na'ibi yana da 10,000. Duk wata da lahi sai mun biya su wannan albashi. Duk suna cikin suke da three tier security wanda mutane ba su sani ba. So kun ga, amma duk wannan dukiyar da ake kasha, idan shi mai unguwa da limami da ladani ba a taimakawa, amma ba su taimaka ba, abin da za a yi. Saboda haka wannan enforcement na three tier security mun mana tayi shi ba muna yin shi. Magana now ya magana alternative dispute court, multiple court. To ai idan kake da ma tsarin, an yi garan bawul da security committee na local government. Yanzu da security committee na local government, abinda ake yi shine chairman na local government, sai limamin Izala, limamin ɗariƙa, hakimi, sai DPO, sai DSS. To yanzu an yi expanding three tiers a local government security committee. Dan majalisa jiha yana nan. Mun ɗauko independent personality wanda ke da security background a local government ce, member ne na security committee. Mun ɗauko youth group, members ne na security committee. Abin da Boy Scout, member ne na security na local government. Mun expanded ɗin shi, mun maida shi robust da zai operate a wannan dispute in order to counter matsalar dispute da ake da shi. To kun ga, what I say shi ne, in as much as al'umma ba su fahimci effort ɗin ba, su kuma su haɗa da effort ɗin nasu, haka nan za mu tafi. Now, issue na intelligence gathering da ake magana a yanzu Najeriya, a Afirka, ina mai sanar da ku cewa duk Afirka ba wanda ke da intelligence gathering facility da muke da shi a nan jihar. A Afirka gaba ɗaya babu shi. Mun kashe kuɗi sun yi 8 billion naira mai wannan intelligence gathering facility, over 8 billion. Duk Afirka babu ba ne. To amma me in ka ɗauki da typical misali a zakka, akwai mutanen banza da sai an gama aikin gaba ɗaya kawai sun zo su rubuta. Yanzu a nan mun kama mutumin da mai unguwa, mai gari ne, an ba shi 700,000, amma ya sanadiyar kashe mutanen shi mutum 30. Saboda amfani yake da tocila, idan barayi za su taho, in ya haska ta sama yana nuna shi akwai jami'an tsaro. Idan ba jami'an tsaro, in ya haska ta haka yana nuna ba jami'an tsaro. Su how can you blame government on this? How?
Mun kama malami, malami hafizi lema, babban malami da kullum ɓarawo sai ya zo gidan shi ya bashi sa'a ya kashe mutane. Ka zo shi malami. So kun ga in al'umma, kamar abin da ya faru a Caribbean, abu da dan al'umma ba su shirya ko kuma sun fahimci cewa responsibility ɗin su ɗauka a warware matsala ba su ɗauka, to ko me aka kashe, ko me aka kashe, wallahi tallahi ba za a yi maganin. Saboda haka ina kira da al'umma mu koma gida, mu ga ma kanmu gaskiya. Wannan abu, barayin nan gaba ɗaya da suke jihar Katsina ba su kai su 1000 ba, amma sun gallaba mutum miliyan 10 a jihar nan. Saboda haka mu koma gida mu ga mu gaskiya. Kai sai ka zama duk kai sai ka zama Tinubu, kai sai ka zama Sarkin Katsina, kai sai ka zama commissioner of police, kai sai ka zama brigade commander, kai sai ka zama Nasiru Ma'azu, kai sai ka zama director da DSS, kai sai ka zama chairman. Har kaɗai za mu yi zama lafiya. Assalamu alaikum.